Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure baki samu ba, albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Haka zalika dukkan mace bazawara da kike ta so za ki aure amma baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin yakan sa mace budurwa ta zama mai farin jini na samari, yana sa mace ta zama ta yi farin jini na manema in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, idan kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Za ka ga mace budurwa samari basa zuwa wajenta kwata-kwata, ko kuma maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata kuma za ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki domin a ga an ƙulla magana. To in har kina so Allah ya miki farin jini na samari, farin jini na manema, yanda za ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Haka zalika ke ma mace bazawara, in dai kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, in dai kina so Allah ya miki farin jini na manema, ita ma bazawara sai ka ga ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kina ta so za ki sake yin wani auren, to amma kuma ko zaurawan basa zuwa ko kuma maneman basa zuwa, ko kuma a'a maneman suna zuwa, zaurawan suna zuwa ɗin. To amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, so kike ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji cikin sauƙi da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara, in dai mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu da yardar Allah. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirrin shine, Allah zai ba ki miji ne na gari, Allah zai ba ki miji na ƙwarai, kuma Allah zai haɗa ki da wanda yake da abin yi, yauwa, wanda yake da abin yi. Domin wannan sirrin dukkan mace budurwa ko bazawara in dai kin yi wannan sirrin, to in dai mijin aure kike nema, to da yardar Allah sai kin zaɓa, sai kin darje in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace budurwa kina so za ki yi shi ko mace bazawara kina so za ki yi shi, to ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace budurwa ko bazawara sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka, Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da miji. To za ki yi wuridin nasa ne 1700, 1700, kuma ana yin sa kullum haka tsawon kwana 7. A rana na takwas za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Dukkan mace budurwa ko bazawara in dai kin yi sirrin nan yanda muka faɗa miki, to mijin aure da yardar Allah sai kin.